To idan idon mai hasada ta kalle ka, kuma a daidai lokacin da ta kalle ka wannan motsin cutar ya motsa, to shikenan sai a ga ana ganin koma baya cikin al'amura, sai a ga kasuwanci yana hargitsewa. Amma wannan duka sai ya haɗu da ƙaddara. Yawwa, duka sai ya haɗu da ƙaddara hakan take faruwa. Mutum daga katarnin kansa bai isa yayi ba idan abun bai haɗu da ƙaddara ba. To ya haɗu da ƙaddara kam sai ya zama an samu matsala, sai a ga ana komawa baya. Farin jinin jama'a an neme su, shago ne ake cika, sai a ga me aka yi wa mutane suka daina zuwa. Ƴan uwa, wannan dafa'i ne daga bakin shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato dafa'i ne na sati guda. Ma'ana dai in ka yi shi wannan aikin, to za ka yi sati guda cikin kariyar Allah. In Allah ya yarda, wanda ya jefo maka wani sihiri ya jefo a banza. Wanda yake da ido na mahassadi, wato ainu kenan, ko abunda ake cewa kambun baka, ido ko baki na mahassadi, wanda shi ainu ɗin nan wato wata cuta ce ta hassada a cikin zuciya, wadda idan ta motsa in mutum ya kalle ka, to abin kuma ya haɗu da ƙaddara, shikenan sai kaga cuta ta kama mutum. Imma rashin lafiya, imma abunda ake maka hassada a kansa ɗin ya samu matsala, ta yiwu samun kuɗi ne, ta yiwu samun jama'a ne da rinjaye, ta yiwu haɓakar harkar kasuwanci ne duka, ta yiwu ɓangaren harkar ilimi ne kake da basira. To idan idon mai hasada ta kalle ka, kuma a daidai lokacin da ta kalle ka wannan motsin cutar ya motsa, to shikenan sai a ga ana ganin koma baya cikin al'amura, sai a ga kasuwanci yana hargitsewa. Amma wannan duka sai ya haɗu da ƙaddara. Yawwa, duka sai ya haɗu da ƙaddara hakan take faruwa. Mutum daga katarnin kansa bai isa yayi ba idan abun bai haɗu da ƙaddara ba. To ya haɗu da ƙaddara kam sai ya zama an samu matsala, sai a ga ana komawa baya. Farin jinin jama'a an neme su, shago ne ake cika, sai a ga me aka yi wa mutane suka daina zuwa. Shago ne cike da kaya, me ya faru? Nima ban san inda kuɗi suka yi ba suka lalace. Kuɗi ne suke shigo min, ban san me aka yi ba, abubuwan nan duk sun daina shigowa. Harkan ilimi ne, ina ba da muhimmanci, ina fahimtar karatu, ina waye, yanzu duk na sakwarkwace. A'a, ibada ce nake yi, zan tashi in ƙiyamul laili, zan yi kaza kaza, yanzu duk abin ya duk wannan. To idan mutum yana yin wannan aikin, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, to yana da garkuwa mai kyau daga, wato zai samu kariya duk irin wannan a sati ba zai same shi ba. Ranar Juma'a ake yi bayan sakkowa masallaci kai tsaye. Bayan an sauko daga masallaci kai tsaye, ma'ana ana idar da sallah kenan, kana masallacin ma kafin ka fita. Hadisin Al-Baihaqi cikin Ash-Shu'ab daga Nana Asma, Allah ya ƙara mata yadda, tace wanda duk ya karanta ranar Juma'a bayan idar da sallar Juma'a, ya karanta Fatiha ƙafa 7, ya karanta Qul huwallahu ahad, suratul Ikhlas zuwa ƙarshe ƙafa 7, ya karanta wato Qul a'udhu birabbil falaq ƙafa 7, falaki kenan, ya karanta Qul a'udhu birabbin nas ƙafa 7, tace hufiza ma bainahu wa bainal juma'atil ukhra, an tsare tsakaninsa da tsakanin wata juma'ar. To wannan duk da mauqufi ne kan Nana Asma, to wannan falalar da ta faɗa yayi nuni cewar lallai lallai abin yana da alaƙa da wahayi, ma'ana dai ji tayi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan hadisan akan musu hukuncin marfu'i. Saboda haka lallai lallai a riƙe wannan fa'ida, duk sati ake yi bayan Juma'a. Mata ma da ba su zuwa Juma'a, idan suka yi sallah, wanda ba su zuwa in suka yi sallah ta ran azahar ran Juma'a, to sai su karanta wannan insha Allah. Allah ya dace da mu. Ma'assalam.